To fa, Aminu Warkal ya yi kace-kace da shugaban jam'iyyar NNPP. Ku dinga koya wa Sadiya Haruna saka kaya, cewar Nana Aisha. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne za ku ji cewa wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Aminu Warkal, ya fito yana magana akan wannan shahararren shugaban jam'iyyar NNPP, wato Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, inda ya fara da cewa a gaskiya fa Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ya riga da ya ɓata da kansa, domin kuwa tun lokacin da ya ce fa Kawu Sumaila ya bar NNPP, to fa tun daga lokacin aka fara samun matsala, cewar Aminu Warkal. Sannan ya ƙara da cewa ya kamata dai mai girma Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya tsaya ya duba wannan magana da ya, sannan kuma ya tsaya ya tantance ta, ya ga cewar ya ci a ce Kawu Sumaila ya dawo NNPP ko kuma ya tsaya a APC sa. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
Kuma waɗanda ma ba su samu ba yanzu da zato-zato kamar muna ganin kamar mun kai gaci za mu kafa gwamnati, muna zato muna hange, amma zuwan nan naku ya sa zato wannan duk wani shakku rashin ba.
Yanzu in ba rashin kunya ta ɗan Kwankwasiya ba, yanzu wai sai ka kalli Kawu ka ce wai taimaka masa aka yi, wai sun yi butulci. An ku ba a taimake ku ba. To idan kai ka musa ga mai gidanku nan murna yake, yana nishewa, yana nishaɗi, hankalin shi a kwance, saboda a lokacin da ya ji wuta sai ya ɗauki fam ya ruga gidan Malam Ibrahim Shekarau. Da Malam Ibrahim Shekarau ya hango cewa za a yi yaudarar shi, sai ya ce a'a, sai ya haƙwaje musu iya ya koma PDP. Aka rasa inda za a yi, su Kawu suka tsayin daka suka ba da gudunmuwa. Oga hankalin shi ya kwanta yana ta murna. Ai ba da ban su Kawu su bada su shigo wannan tsarin ba, kila da sai ya ɗauki oga kai shi rehabilitation center a dinga ba shi magani. Ku gwada mara goma ka kun tunda ba ku da sana'a, kun tama kun ci buri shekara 8 ba ku da rigunan sawa, kullum ta Allah kuna fama da tsiya. An abin da yake ƙara burge ni shine yanzu oga ya riƙe siyasa, shi kuma mai mulki ya riƙe mulki shi gamgam. Shi yasa a tsarin nan wasu ne kawai suke koshi, kuma haka muke so a ta yi. Lokacin da muke faɗa muku cewa Kwankwasiya ce mai kuɗi ma uban shi yake ci balle talaka, ƴaƴan maguzan garinmu da matsiyatan garinmu gani suke kamar wani abin aka rage Warkal da shi. Wai Warkal da ya aiki da federal government a shekara ɗaya 11, to ai shi kanshi ogan naku da state government ya aiki na shekara 17, to nawa ne salarin shi? Banda fa Allah subhanahu wataala ya taimake shi ya shiga siyasa, irin gidan da Warkal gina sai dai ya gani in ya zo wucewa wallahi. Irin motar da muke hawa wallahi sai dai ya gani in ya zo wucewa. Amma siyasa ta mai riga ta mai wando, ka nuna min shagon shi, ka nuna min kasuwarsa, as pensioniya nawa ake ɗauka ake bashi. Amma ya kuɗi ya kuɗance kuma ƴaƴan talakawa ce su yaƙi da akwai kuma yi magana ce dan Allah ake wani Allah Allah nan, a inda dan Allah nan ake wallahi to ƙarya ake ba shi ake yi ba. Daman Qur'ani ya riga ya ba mu labari irin ku butulayi wai da wal insanu bi sharri du'a bil khair wa kana al insanu ajula. Lokacin kuna ta murna, kuna ta gaggawa, kuna ta addu'a da fatan alkhairi saboda suka wasu mai da su shigo bangon gabas. Amma da karan da Kawu ya mita akan abin da bai ta kara karya ba, maguzan garinmu babu zagi da cin mutunci wanda ba kwai. Yau ga Kawu na sun koma APC, kuma za a shiga zaɓen 2027, kuma suna nema a gurin Allah. Damu kuma ba dan Allah kuka ba su, buƙatar ku ce ta kawo ku. Su kuma lokacin an shake sa APC saboda capacity din su. Mutum nawa kuka ba takara ba su ci ba? Mutum nawa ne kuka ba takara ba su ci ba? Wato muna roƙon Allah subhanahu wataala ya tsare mutuncin Kawu Sumaila. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa kai tayi kai tayi. Wai ka ji wani akwai wani ma kake kana ji Ahmad inda wai oga ya bani wannan kujerar nake hillawa, shi ma Allah kai shi Abuja ya shiga bila ta hilla a gidan uwar ma zai hilla. Ai in dai bai shilla da wano zuwa 2031 ba, ba inda zai shilla. Ai in har za a yi tunanin ogan ku zai zama shugaban kasa, to yaron da aka haifa yau ɗin nan zaka iya bashi mata huɗu ya riƙe. Mutumin da state ya kasa control sai 36 state, yare ko guda ɗaya, Hausa da Fulani.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine Nana Aisha ta ce a dinga koya wa Sayyada Sadiya Haruna saka kaya bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararriyar 'yar TikTok ɗin nan, wato Nana Aisha, ta fito tana ƙalubalantar Sayyada Sadiya Haruna akan dan Allah ta dinga saka kaya masu kyau, sannan kuma followers ɗinta su dinga gyara mata yanayin shigar ta. Sannan ta ƙara da cewa a gaskiya fa Sayyada Sadiya Haruna ba wasu kaya take sawa masu tsada ba ma, musamman English wear ba ta sa su masu kyau. Sannan ta ƙara da cewa ko da ma ta sa su ma fa ba wani kyau take musu ba, ko kuma dai ba wani kyau kayan suke mata ba. Sannan ta ƙara da cewa a gaskiya dai followers ɗinta ko kuma dai mijinta ko kuma dai wani na kusa da ita ya dinga koya mata yadda za ta dinga saka kaya masu kyau.
Sauraron mu, ba zan je cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku wani idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.
So, apology to my fans wanda suka ce tun jiya suke jira na. Wallahi na fita jiya ne, wata ƙawa ta ɗan fita da ni, irin ta je ta ɗan ɓata ne kaɗan haka, you understand? So na je na ɗan ɓarza gumi na ne kaɗan. So ku yi haƙuri for the delay. Ah, ku yi haƙuri. Wallahi I was so like irin, kai, Sadiya fuck up. Ku dinga gaya mata gaskiya, ku fans nata. Ku dinga gaya mata gaskiya, ku fans nata. Ku gaya mata gaskiya. Sadiya, follow who know road. Su koya miki dressing. Ah! Kawai ki je ki foolishing kanki a wajen nan. Just go there and foolish yourself. Why will you do that? Who does that? Da ya kamata kina zuwa da bodyguard ɗin nan. Man, ko jakanki ne ma, you will talk. Allow your dressing to talk for you. Kina zuwa Odogwu, oil money, clear road, clear road, clear road. A'a, ga sele sele namu na zuwa. A bakin je kawai. Ah, just unfortunate. Just unfortunate. No, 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 no. You fuck up. Na ji kuma suna cewa ai tana da kaya kai, ko English wear Sadiya take sa, ba ta sa designer. Akwai English wear designer. Sadiya ba ta sa designer. Aba take sawa. Na faɗa da full chest, aba take sawa. Ba ta sa designer. Ko singlet, t-shirt da ta sa, ba ta sa designer. Shi sa ce ba ta sa kaya. Sai baki, baki. Ya kamata ki canja dalar nan ƙanana, ki ba su assignment da calculation da waya, suna calculating yawa nawa ne ma yanzu ma ya kama duka duka guda pieces nawa ta zuba, pieces kaza ne, buga mana muga nawa ne ya kama. Amma kawai kin wani sha sun je kin zo na gefe kamar wanda za a ce, "Eh, tashi je ki ɗibo mu waje, ki karɓo mu abinci, ban ci abinci ko ba." Ba dole ki dinga rarraba ido ba. Kina zuwa a'a da bodyguard wannan dressing din, gaskiya kin zage bodyguard ɗin nan ma. Amma sha aikin kuɗin shi yake in sa kaya roba roba. Ah, zuwa. Hi, you fall my hand, abeg. You fuck up. Wallahi, you fuck up big time. So this apologies for my friends, my fans. Fans dina wanda kuke yi na ni wannan yanku. Thank you so much. Thank you.
Da Allah mutane ku yi haƙuri, ko sallama ba zan yi ba, amma ku tsaya ku saurari abin da zan ce. Kuma wannan maganar ku za ku ba wa kanku da kanku amsa. So sakamakon dai abin da zan fara cewa shine wannan biki da aka yi na Dauda Kahutu Rarara da Aisha Humaira, Ubangiji Allah ya sanya alkhairi, Allah ya ba su zaman lafiya. To daga wani bidiyo da ake ta yi akan G-Fresh. G-Fresh ya je gurin taron nan, ya ɗauki mic yana magana akan Aisha Aliyu Tsamiya da Halima Atete da Samira ce. Samira ina ga su uku ne dai, ana ta magana akan abubuwan da ya je yana ta yi wanda bai kamata ba, ƙarshe ma kashe mic ɗin aka yi. To ni fa na farko barin ga muku, ko kaɗan ko kaɗan wallahi ban ga laifin G-Fresh ba. Ko kaɗan ban ga laifin G-Fresh ba. Kun san me yasa? Waye ya gayyato G-Fresh ya zo wajen? Na farko kun san halinsa, kun san halin G-Fresh, kun san wane ne shi, kun san menene shi G-Fresh, kun san duk inda za a gayyace sa, ko ba a ma gayyata sa aka yi ba, na rantsi da Allah zumuɗi yake inda ya zo wannan gurin, wallahi sai ya yi abin da yake yi. Shi fa shaidanin ne a jikinsa ba. G-Fresh gaba ɗaya baya jin bari, babu wanda ya ragawa, babu wani abu da yake kunya ya yi sa a social media. To dan me yasa dan yayi wannan abin kuke kalubalanta wai abin da wanda suka gayyace sa su ne suke da babban laifi? Saboda menene? Sun san cewar ba wai kamun kai gare sa ba da zai je har wannan gurin ya irin wannan abubuwan ba.
Kuma wa'annan bayan Allah matan aure ne, suna da capacity wanda a Kannywood sai da aka gama har suka gama fina-finan su ba taɓa fito da irin bidiyon su wanda suke irin wasu abubuwa wanda za a kalubalance su ba. Matan aure ne, kuma bai kamata ya je irin wannan abun ba. To wanda ya gayyace su, ya kira sai inviting din sa wajen, ni su nake ganin laifi. Na rantse da Allah ma ba G-Fresh ba, saboda inda a ce G-Fresh normal yake, an gayyace shi wannan gurin ba na abu ba ne ba. To ga matar sama a baya, ga shi kansa, ga shi yana taɓa matan wasu. Wannan abun kawai dai a ce Allah ya sa mu dace kawai.
To masu sauraron mu, a nan muka karkare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar mahimman kanun su. Kun cewa Aminu Warkal ya yi magana akan shugaban jam'iyyar NNPP bayan ɓullar wani faifan bidiyo inda muka hango wannan shahararren ɗan TikTok ɗin nan, wato Aminu Warkal, ya fito yana ƙalubalantar wannan gagarumin shugaban jam'iyyar NNPP, wato Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, inda ya fara da cewa a gaskiya fa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso bai kamata ya kori Kawu Sumaila daga NNPP ba. Sannan ya ƙara da cewa ya kamata dai ya tunani akan abin da ya ko kuma dai ya yanke hukunci ko kuma ya dawo da shi dai jam'iyyar NNPP. Sannan ya ƙara da cewa a gaskiya fa ya kamata dai ya tunani akan maganar nan, domin ko wannan magana dai abin dubawa ne. Sannan kun ji cewa Nana Aisha ta ce a dinga koya wa Sayyida Sadiya Haruna saka kaya bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shine ke trending na wannan shahararriyar yar TikTok ɗin nan, wato Nana Aisha, ta fito tana kalubalanta ko kuma dai tana yin magana akan Sayyida Sadiya Haruna, inda take magana akan cewar gaskiya Sayyida Sadiya Haruna dai ta dinga saka kaya masu kyau, sannan kuma ta dinga saka kaya masu tsada, cewar Nana Aisha. Masu sauraron mu, kar dai ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu da zarar mun ɗora. Mun gode.